Quburil anbiya'i masajid. Da ya ce Allah kakkasa kabari na ya zama gunkin da za a bautawa, sai kuma ya ce fushin Allah ya tabbata akan masu riƙar kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. A ce yana so ya nuna maka hanya ta farko ta mai da kabarin annabawa a mai da su gunkin da za a bautawa, an ɗauki hanya. To hanya ta farko shine a mai da kabarin masallaci. Da sanda aka mai da kabari masallaci, to an kama hanya aka aka har sai an je ga bautawa kabarin. Alkhamisa dhikru shiddatil ghadab min Allah, ambatan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi, kuma yana fushin shi yana tsananta akan wani. Mun gane? Kuma wannan yana daga cikin wato as-sifatul fi'liyya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin fushi lokacin da ya so akan wanda ya so. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi akan wasu. As-sadisa wa hiya min ahammiha ma'rifatu sifati ibadati Lat allati hiya min akbar al-awthan. Musan sifar bautawa Lata da akai, wanda Lata yana daga cikin mafi girman gumaka da ake bautawa. Me ake yi a gurin Lata? Shine zaman dirshan a kabari. Yanzu dan Allah ka je waliyai, baka gani ana itikafi a gurin kaburburan nan? Ana yi ko ba a yi? Ka je makabartar Ƙofar Mazugal, ana yi ko ba a yi? Ka mutum ya zo ya wuna a gurin kabarin nan. To abin da ake yi a kabarin Lata kenan, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki mushrikan Maka akai. Itikafi. Itikafi ibada ne. Wa ake yi wa? A ina ake yi? A masallaci. Haka duk wanda zai riki wani guri a matsayin gurin itikafi, ma'ana gurin zaman dirshan kuma zama na ibada. Mun gane? Yanzu ai zama kala-kala ne. Akwai zaman kashe wando a ƙarƙashin bishiya, ko? Yanzu wanda yake zaman kashe wando a ƙarƙashin bishiya yana ɗaukan cewa wani ibada yake yi, wani tabarruki yana sauka, wani falala tana samuwa, wasu asrar. Yana jin wannan saboda yana zaune a ƙarƙashin bishiya yana kashe wando. Kashi sai dai ka ce mishi me bai kamata ba, je abin da zai amfane shi. Amma zama na ibada, mai bauta a ya yake da suna, mai bauta a Indiya zai je gurin abin bautar sai je ya zaman dirshan. Haka ne ko ba haka bane? Musulmi zai yi zama, saboda shi zama na ibada, wato banda ita kanta addu'a da sallah da abubuwa da mutum zai yi na motsi na ibada, ruku'u da sujjada, akwai shi kanshi ka zauna a gurin ibada, shi kanshi zaman me ibada ne, shine itikaf. To wani sai ya ɗauki cewa gurin da zai je ya yi wannan shine makabarta ko wani kogo ko wani rami. To ya mai da wannan abun abun bauta, kuma ya wa Allah shirka. Mun gani? Kamar yadda da Allah ya ce a kewaye Ka'aba a yi ɗawafi, to duk wanda ya ɗauki wani abu daban a matsayin abin ɗawafi da zai zo ya dinga kewaya shi, yana jin kuma abin nan da yake yi wani bauta ne, wani sirri ne, wani albarka ne, wani sa'a ne, to wannan shi ma shirka yi.